Kuma ya dace da 9 ga watan Muharram, shi kuma 1439. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya kawo wannan anguwa ta wani da yamma, ya sa wa dukkan abubuwan da za a faɗa na wa'azi albarka. Ƙarshen wannan ƙungiya Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, Allah ya gafarta wa mu'assisinta Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, Khalifa malami na farko Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Aliyu da mataimakansa, Allah ya kara musu kariya da baraka, Allah ya karɓi ayyukansu, Allah ya taimaki shugaban majalisar malamai Sheikh Hamza Abdulhamid, shugaban malamai na wannan jiha, shi da mataimakansa. Abin da ya shafi falalan watan Muharram, wanda babban falalan da ke ciki shi ne azumin na ranar 10, wanda mutum ya samu dama ya tara yau kuma gobe na 10. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya azumci na ranar 10, sannan ya ce Allah ya raya shi zuwa baɗi kuma da zai fara tun daga ranar 9. Allah ya sa ya kai wannan shekara ta gaba. To bayan haka, sannan shi azumi ɗin, kamar yadda malamai suka gabatar, aka yi shi rana ɗaya, aka dace sai a samu kankarar zunubi na shekara guda, kamar da aka yi a cikin hadisi a cikin Muslim da kuma cikin Bukhari. Bayan haka shi ne kawai abin da aka nema a wata, amma watan ya samu girma da falala. Kuma hadisi da Imam Muslim ya rawaito, Imam Muslim ya rawaito cewa wato khairu siyami ba'da Ramadan wato sawmu shahrillahi Muharram. Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira sunan watan cewa watan Allah, kuma kowane wata ma na Allah. Wannan ya nuna cewa watan yana da girman daraja. Kuma lissafin watanni ɗin kansu, wanda shi kansa addini ne. Allah ya taimake mu, za mu ji watanni daga wurin malami ya zo. Akwai wata iyaka kuma da ake shi ne wannan cika ciki. A ce a cika ciki dam, wanda bai cika ba za a cika masa shi da wuta ranar alkiyama. Wannan shi ne malamin ya mana wa'azi ce ba shi rubuce. Na ga akwai ma hadisai da aka ta kawo har a cikin littafin masu magana sharhin Askari cewa man wasa ala ahlihi, wato wasa Allahu lahu fi sanatihi kulliha. Wato wanda ya yalwata wa iyalansa shekara guda za ta yalwata masa. Kaga wannan hadisin idan mutum ya karanta ya bayan maganar maudu'i ne, idan mutum ya bayan ya wasa wa iyalansa sai ta wata mai alfarma, ko suna yin azumi ko ba sa yi ma uku, sai su cika titi da maza da mata da yara suna tafiya suna cewa yau ranar Karbala. Mutum yana titin Gombe ko Sokoto, amma wai yana cewa yau ranar Karbala ne. To ni a ganin na da ba sai su ɗebe su su Karbala ba. Wanda suke Karbala su shi'a su original ne, ita ce ta wutar sosai. Domin su ƙarara suke cewa ɗan shi'a ne, kuma ƙarara suke cewa su yarda da Alƙur'ani, ƙarara suke kafirta sahabbai. Kuma sannan suna ɗaukar sarƙa wani zai sa a wuyansa ko a cikin shi wasu lahani ko kai browse, za ga yana nuna chain a wuyansa sai jini ya fito. Wani zai ɗauki wuƙa ko kuma adda ko takobi mai kaifi ko wani abu da aka ɗaure kamar ganye sai ya caɗa a bayansa, ya cas sai ya sare shi, sai ya kai shi asibiti. Wata ta kawo kan ɗanta na goye an masa aski, a caɗa masa wuƙa, jini tas ya bata. Ko yanzu kake so ka tambayi Google, shi ka san Google gidan shi Google ba ya sallah. Kuma duk abin da kake so na sallah zai nuna. Google ba na coci ba, duk coci da kake so Google zai nuna. Google ba ɗan kasuwa ba ne, ba kasuwancin da babu a Google. Idan kana so ka gani sai ka tambayi Google su nuna maka hotuna, za su haɗa maka ka da YouTube sai ka gani. An yanki jiki da wuƙa yana ta jini. To sannan suna tafiya suna la'antar sahabbai. Ko me dalili oho. Shi yasa na ce 'yan shi'a Najeriya ko Protestant ne. Domin ka dubi suna da babban littafin su 'yan shi'a da ba Protestant ɗin ba. Kamar na Iran, kamar na Iraki, kamar na Syria, kamar na Afghanistan da sauransu. Suna da shi'a sosai a wurin. To su ne suke wancan yanke-yanken jiki. Kuma suna iya hura wuta a ganye in ta yi haka sai su tattaka takalmi su wuce. Tun daga duniya sun fara shiga wuta. Yau ka su sa ne ko irin wutar da ake yi ta wannan ɗin nan su shiga ciki, ko su sa fetur mai sama Su shiga ciki, kaga ba sa yi. Sai ganye ganye haka aka sa wutan sai ta sai taka. Wanda ba zai taka ganye ganye ba sai a goye shi don imanin sa na wuta ya cika. Tunda asalin ƙasar Iran kafin zuwa Alƙur'ani da wuta suke bautawa. Ai Allah ma ya faɗa ko shi Bismillahir rahmanir rahim. Suratul Rum za ka kawo farko.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين. لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم.
To, mahallin shahidi a wurin an rinjaye Rum. Rum lokacin farkon musulunci su suna su Ahlul kitabi ne, suna da littafi da suke yi. Wanda aka yi yaƙi suka rinjaye su su ne mutanen Farisa. Farisa ita ce Iran a yanzu. Su kuma lokacin suna bautar wuta. Wutar su ma da suka hura suke bautar ta ta fi shekara 200 ba ta taɓa mutuwa ba. Tana daga cikin wutar da Salmanul Farisi yake iza ta da musulunci ya zo, ko kuma da ya gaji da bautar wuta ya je ya ga bautar addinin lokacin musulman Masihiyya, ya gudu daga gidansu ya koma yana bin masihanci, sai da yawa kisisawa malaman addinin Kirista na wancan lokacin manya-manyan su sai da yawa mutum biyar hidima, kowa in ya zo mutuwa sai ce goma aka bani. Har dai abin da ya faru ya faru, ya zo Madina bayan musulunci ya bayyana, aka ba da labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira. Gayyato Ausu da Khazraj sun gayyato sabon annabi ya zo, ya sake bishiya ya faɗo, ya ce ya sayi a riƙa ya kunta alifa mai tamun wannan, domin shi addinin gaskiya da yake nema. To shi ne mai gidan ya share shi da bani, ya ce ka koma aikinka, ya'ya suna magana kana bawa ka zo ka sa baki. To shi ne koma abin nan ba tarihi za mu ɗauko ba. To su dai waɗanda suka yi rinjaye su wuta suke bauta, su ne Farisa. Amma Allah ya ce wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun. Bayan an rinjaye su, su masu littafi, to za su yi rinjaye su ma fi bid'i sinin, a shekaru da ba su kai 10 ba. To wannan mutuwar wutar su na tun wancan karon ya sa su baƙin ciki iyaka, kuma ya sa su gaba da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da hasada, don me annabi ya fito ba cikin su ba. Mafi yawanci abin da yake ɗaukar wasu mutane su ɓata, ƙabilanci, son zuciya, son mulki, son dukiya, yakan halakar da mutane da dama. Wannan kuma shi ke shafar Iraniyawa. To za ka yi mamaki, Hassan sai da ya shekara a duniya aka haifi Hussein, uwa ɗaya uba ɗaya, kowa ya da masa Fatima, kowa cikin su babansa sai da Ali. To me yasa babu sunan Hassan sam a bakin yan Shi'a sai Husaini? To abin da yasa shi ne, shi Husaini ya taɓa aure, ya auri yar ƙasar Farisa, duk abin ƙabilanci. Matarsa ‘yar can ne, duk abin da ake na kishin a kare dai gurin bautan wuta, wannan ya kai su ga tattara sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam duka su ce kafirai. Amma irin wannan abubuwa ba su da ɗan Shi'ar Najeriya zai ɗauka kai hankalinsa ya gano ba, don shi hankalinsa da zuciyarsa duk ba su kai tumatir nuna ne ƙarfi ba kwata-kwata. Saboda haka tunda ba su kai ba, ba zai iya ma ganewa ba. Amma Shi'a na gaskiya suna da wanda suka mai da shi kamar Imam Bukhari, shine Muhammad bin Yaqub al-Kulaini, wanda ya rubuta littafi mai suna Al-Kafi. Littattafan hadisan da ke cikin kafin nan na kirkira na ƙarya da ya zuba sun kai hadisan sittu sihai gaba ɗaya, don sun fi hadisi 7,000, 16,000 a ciki. Kuma duk kirkira a ciki, a juzu'i na 1, shafi na 245 zuwa da 46, a nan ne shi wanda suka ɗauke shi matsayin Bukhari, domin Bukhari a gun ɗan Shi'a duk girman littafin ba su yarda da shi ba. To su suna da Bukhari su shi ne Alkafi. A cikin juzu'i na 1 yake cewa Bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk sahabbai sun ridda sai mutum uku kawai. Shine Miqdad bin Aswad, Salman al-Farisi, Abu Hudayfa bin Yaman. Su kaɗai ne ba su ridda ba duka. Kaga hatta Sayyidina Ali da suka sa cikin Ahlul Bait ko da su Hassan da Husaini da suke yara a cikin sahabbai, duk sun haɗa su kenan. Kaga akwai tufka da warwara. Suka ce su kaɗai ne wanda sahabban nan babu alƙalami ɗaya da ya ƙididdige su saboda yawa. Amma a cikin Tadribur Rawi na Imam Suyuti, shi ya ce yawan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kai mutum 114,000. Ya ce kulluhum adul, dukkan su adalai ne, ba wanda ake tuhuma a ciki. Amma dubi mutum ko da 100,000 ne, amma Shi'a sun ce duk sun ridda. Sannan su Alƙur'ani a wurin su wannan izu 60 tun daga Fatiha har Nasi ba su yarda da shi ba. Idan ka ga ɗan Shi'a ya karanta shi yana aiki da shi har a sa shi a TV yana tafsiri, ko dai jahili ne, ko kuma yana taƙiyya, ko kuma Shi'a photostat ce, domin original ɗin Shi'a ba zai sa wannan littafin a gaba yana tafsiri da shi ba. Kwata-kwata ba su yarda da shi ba. Su suna da mahadi nasu, mahadin Muntazar, mahadin da ake jiransa zai je ya fito, ya shiga kogon dutse a Iran ɗin, yana cikin kogon dutse a Iraki. Shi ne Alƙur'anin da wanda ya fi kowa sanin Alƙur'ani a gun Shi'a shi ne Sayyidina Ali. Shi kaɗai ya san shi, ya haddace shi. Bai sanar da kowa ba, mahadin Muntazar kaɗai ya sani, ya ɗan leƙo kaɗan, ya karɓi Alƙur'anin ya gudu da shi, ya shiga kogon dutse. Kafin tashin alkiyama zai fito da shi ya kawo a raba duniya. To amma sallar su kafin mahadin ya fito, to ya take? Sannan ya tunda babu Alƙur'ani yana kogon dutse, to ya za su yi? Yanzu ko constitution ɗin Najeriya aka ce an shiga dutse da shi ba a fito da shi ba. Ai kaga alƙalai kowa sai abin da ya ga dama, don babu constitution. In ka ce kaza sai a ce ai babu shi. To wannan hasada ce ta ɗauke ta halakar da su. Amma sun ɓata. Duk abin da suka faɗa, Allah kafin su zo ma ya wanke sahabban nan gaba ɗaya a cikin Alƙur'ani mai girma. Ya ce ya yarda da su, ya yarda da aikinsu. Menene?
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، ذلك الفوز العظيم.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wasabiquna al-awwaluna, magabata na farko tun farar safiya. In aka bari kamar ba a faɗa masa waye ba, sai ce minal muhajirin, daga waɗanda suka yi hijira daga Iraki zuwa Iran. Wa ba haka ba ne? Daga waɗanda suka yi hijira suka yi tattaki daga Zaria zuwa Kaduna. Daga Kaduna zuwa Zaria. Ah, ladina taba'una radiyallahu anhu muhajirin ko wal ansar. Kowa ya san hijira a duniya da Alƙur'ani yake nufi a nan, sahabbai da aka matsa musu da cutarwa suka kaura daga Makka zuwa Madina. Ko ba haka ba? Walladina taba'uhum bi ihsani, da waɗanda suka bibiye su da kyautatawa, ba su musu ashar ba, ba su zage su ba, ba su saba musu ba, ba su canza abin da suka zo da su ba. To radiyallahu anhu, Allah ya yarda da su. To ba an gama ba? An ce ya yarda da su. Wa a'adda lahum ko wa radu an, su kuma sun yarda da ladan da Allah zai ba su ranar lahira, ita ce aljanna. Ko sannan wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar, wannan guda ɗaya ne kuka ce a cikin Alƙur'ani. Ko yawa guda ɗaya kuka ce min tahtiha, yawa wannan tajri tahta guda ɗaya ne kuka ce a cikin Alƙur'ani. Wanda ƙorama ke gudana ƙarƙashin gidajensu. Yan Shi'a kuma wuta na gudana ƙarƙashin ƙafafuwansu tun a duniya. Ko ba haka ba? Kuma ga ruwa anhar ko ƙorama na ruwa, na giya, na madara, na zuma. Waɗannan kuma baƙaƙen kaya ne a jikinsu da kuma takobi na saran gadon bayansu tun a gidan duniya. Kaga Allah ƙoƙari. Allah ya tattala musu aljanna ta zama ta har abada. Allah ya sa mu a ciki. Kaga Annabi kuma sallallahu alaihi wasallam ya ce khairul quruni qarni, Biyu, ya maimaita ko sau uku. Mafi albarkar zamani, zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine shekara 100 da yake ciki, sai shekara 100 tabi'un, sai shekara 100 tabi'u tabi'in, su ne khairul qurun, kuma duk cikin su babu Khomeini, babu Muhammadu Yakubu Kulaini a ciki, babu wani, babu wani, duk wani gogaggen ɗan Shi'a baya aiki da wancan ƙarnin, kuma shi baya ciki. Kaga mun huta, Allah ya ba mu aljanna, Allah ya kiyaye mana da gane wa sallallahu alaihi wa sallam Muhammad sallallahu alaihi.
Alhamdulillah, mun saurari wa'azi daga shugaban majalisar malamai ta Gombe ta Kudu, ta Muhammad Sani Muhammad, ta gabatar da wa'azi da hujjoji da reference a cikin littattafai na 'yan Shi'a da jabo da original ɗin Shi'a a bakin jama'a, amma ba original a wurin mahalicinmu ba, ba kuma a bakin manzo sallallahu alaihi wasallam ba. Don haka jama'a, idan mutum Allah ce ya yarda da shi, shugaban ƙasa da ya zai naɗa ministoci, sai ana cewa wani bai samu ba Gombe, wani aka zaɓa. Kuma akwai wanda ya fi wanda aka sa ɗin kuɗi kuma bai da minista ba, ya kamata ya naɗa kansa. To amma bai a zaɓe shi ba. Tolba ya zaɓi special advisor SAPAYY, wani bai samu ba. Bai kamata ya naɗa kansa ba shi ma. A sai wanda Tolba ya naɗa aka yadda shi ne SA. To Allah idan ya yarda da mutum, to duk duniya ba wanda ya sai ce no, don Allah ya riga ce yes.